Malam, Allah ya ƙara wa malam ilimi da lafiya mai amfani, Allah ya ji kan iyayen malam. Shin malam, ya kamata mutum ya fara karanta Alƙur'ani ba tare da ya yi bismillah ba, kamar yadda alarammanka yake yi? To dai babbar magana. Har ma yau akan ka aka faɗo? Babbar magana. Yau dara ta ci gida. Guy, mutane da 'yan duniya ne wani lokaci. To ka yi tambaya sai ka ce alaran mana. Mafiya yawa idan ka ji arama yana karanta ƙur'ani bai yi basmala ba, a mafiya yawan lokaci tsakiyar sura ne, ba a farkon sura ba. Idan ka duba Nailul Autar na Imamu Shaukani rahmatullahi alai, a littafi na biyu, namba na 215, ya yi magana a kan ita karanta bismillah amma farkon suran mai matsayinta, ba a ƙarshen sura ba ma. Idan ka duba a cikin yayi magana mai tsawo cewa hatta tsakanin sahabbai sun ƙara wa juna ilimi, shin ita basmala, bismillahir rahmanir rahim, a kowace sura shin aya ce ko ba aya ba? Akwai saɓani da ƙara wa juna ilimi tsakanin sahabbai. Wannan yasa duka aka yi ijima'i, wanda ya ce farkon sura ne ko wane ya ce ba wace ko wanda ya ce ita ce ayar farko a kowace sura da wanda ya ce ba ita ba ne, ba a cewa wane ya ɓata, wane shine shiryayye. Saboda me? Saboda zamanin da ya fi kowanne nagarta ba su yi ijima'i akan haka ba. Ala ayi halin, za mu gani mafiya yawan ƙur'anai a farkon ana sawa. Don haka a babin ladabi mustahabbi ne a farko mutum ya karanta me? Bismillah. Amma ba wai dogaro da waɗancan hadisai da ba su inganta ba. Mafiya yawan hadisan da ake dogara da su, kullu amalin ladhi la yubda bi bismillah fa huwa ajzam aw fa huwa aqta aw la barakata fihi, a tafsirin mu na farko na suratul Fatiha a nan masallacin na yi magana a kayi cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba, buƙatar na maimaita wannan bayani. Mai neman kasa sai ya je nema, darasin yana nan. Na yi magana mai tsawo akan rashin ingancin hadisai. Don haka sai ya ce babu wani abun da ya tabbata na cewa ko a farkon sura ne wajibi ne sai ka karanta, balle a tsakiyar sura. Akwai malaman da suke ga wannan ba ma mustahabbi ba ne. Na biyu yake cewa a cikin malamai da suka tabbata akan bismillah aya ce a farkon kowace sura shine Imamu Shafi'i rahimahullah, shine yake da wannan fahimta. Shi yasa kake ga masu bin masaba ta Shafi'iyya ko a sallah ne idan za su karanta basmala, za su karanta Fatiha, sai sun yi bismillah a bayyane. In za su shiga sura sai sun yi bismillah a bayyane. Saboda shi yake da fahimtar cewa in ana irga ayoyin kowace sura sai mun kaddara cewa ayar farko ita ce bismillahir rahmanir rahim. Amma ijma'i nasu kuma gaba ɗaya banda suratul Tauba. Ita a suratul Tauba ba a sa mata bismillah a farko. Bangare na malamai na biyu da dama suna da fahimtar a duk sauran surori wanda su ne jumhur, Fatiha ba, afuwan, basmala ba aya ba ne, sai dai a wurare biyu. Na farko suka ce a suratul Fatiha, a nan jumhur ba ijima'i ba, jumhur suna ga bismillahir rahmanir rahim aya ne a Fatiha. Inda kawai ake da ijima'i shine cewa bismillahir rahmanir rahim rabin aya ce a suratul Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, aya ta 30 a cikin suratul Namli. To kaga a nan ijma'i ne cewa rabin aya ne a cikin suratul Namli. Bayan nan ba inda aka kira ta kai tsaye a cikin wata sura, sai kuma fahimtar jumhur, amma ba ijma'i ba. In an ce jumhur shine majority na malamai, in an ce ijma'i kuma shine consensus nasu wanda gaba ɗaya sun yi tarayya a kai. So da haka ijma'in kawai shine akan innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma ko a Fatiha din ba ijma'i ba ne, kawai fahimta na jumhur na ulama ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin Liqa'atul Babil Maftuh, littafi na farko, a namba na 177, cewa malam, muna da limamai da malamai suna karanta Ƙur'ani daga tsakiyar sura amma ba sa bismillah. Sai ce la yustahabbu, ai wannan ba ma mustahabbi ba ne a tsakiyar sura, fi asna'i sura. Yace a tsakiyar sura ba ma mustahabbi ba ne. Yace dan umarnin da Allah ta'ala ya mana a duk Qur'ani, in za mu karanta Qur'anin ba inda ya ce mu yi bismillah. Inda wajibi ne ko wani abu ne muhimmi da Allah ta'ala ya faɗi haka. Abin da ya wajabta mana shine neman tsarin Allah daga shaidan.
Fa idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wannan Suratul Nahl kenan, aya ta 98. Sai ce in zaka karanta Qur'ani, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah daga me? Daga shaitan. Wannan shine isti'aza: a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, ko abin da ya kama da haka. Akwai magana mai tsawo cikin Tamamul Minna akan isti'azar, wanda ta inganta da wanda bata inganta ba, sai na mai da mu baya ba. Ala ayi halin, isti'aza shine Qur'ani yayi umurni, shine neman tsarin Allah daga shaitan. Shine wanda zaka ji an ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah. To wannan isti'aza ita umurni ne. Wannan yasa malamai da dama suke ga a farkon sura da a tsakiyar sura dole a yi isti'aza, saboda umurni ne na Allah subhanahu wata'ala. Amma babu inda ya ce wa idza qara'atal qur'ana faqra bismillahi ko abin da ya kama da haka. Waɗancan hadisai na cewa duk wani aiki a fara da su, wannan hadisi ne da bai inganta ba. Ala ayi halin, a wasu wurare an samu fiyayyen halitta yana iya farawa da basmala, kaman wasiƙar da ya aika wa Hirakal, ga ta nan koda cikin Kitabu Badi'il Wahayi na Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Amma a nan ba a babin wajibci ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka idan ka ji aran ma bai yi bismillah ba, ina fatan dai na zama lauyan ka kenan. To wannan shine dalili, na zama lauyan aran ma tunda abin da aran ma yi haka ne. Amma inda ba daidai ba ne zan fafaɗa, saboda mu fahimtar mu da zama zama na Allah ne na amana, akwai gaya wa juna gaskiya. Inda kwa kuskure yake, da kafin ma kai tambayar da ni na masa magana, in ma ta kama mu buga ne da tuntunin mun buga. Wallahu ta'ala a'alam.